Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 13 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Sarki Alkasim yake baiwa Yarima Kamsul labari, da ya fara da cewa al'amarin ya faru ne kimanin shekaru 32 da suka shuɗe. Yammaci ne mai kyan yanayi, domin dajin ya kasance a cikin wata irin ni'ima ta wata irin iska mai daɗin bugawa wacce ba ta haddasa sanyi ba kuma ta kore zafi. Bishiyoyi da ƙoramai sai rangaji suke yi, abin gwanin ban sha'awa. Daidai wannan lokaci ne jarumi Alkasim ya shigo cikin dajin rataye da kwari da baka a gadon bayansa, a kwiɓin cinyarsa ta hagu kuwa wata yarɓeɓɓiyar addarsa ce a ɗaure. Ko riga babu a jikinsa sai gajeren wando iya gwiwar ƙafafu wanda aka yi shi da fatar damisa. Kyakkyawar surar jikinsa ta sadaukai duk da ta bayyana a fili ƙarara. Tun safe jarumi Alkasim ya shiga cikin wannan daji da niyyar yin farauta, amma bai ga wata babbar dabba ba ko guda ɗaya, face ƙanana irin su zomo da sauransu. A tunanin Yarima Alkasim, a matsayinsa na babban jarumi kuma ɗan sarki guda ɗaya jal tilo, abin kunya ne a gare shi ya shigo daji farauta ya koma gari a gan shi da ƙaramar dabba. Bisa wannan dalili ne ya ci gaba da kutsawa ta cikin wannan daji har yamma ta riske shi yana ta sanda gami da dube-dube. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya juyo wani irin gurnani gami da sauti wanda ke nuna alamun cewa ana fafata gumurzu a can cikin wata sarƙaƙiya mai duhuwa da ke can gabansa nesa kaɗan. Nan take farin ciki ya kama shi, ya ayyana a ransa cewa lallai waɗansu manyan dabbobin daji ne guda biyu suke yin gumurzu a tsakaninsu, don haka ya samu damar da zai jefi tsuntsaye biyu da hoge guda ɗaya kenan. Kai tsaye Alkasim ya ci gaba da durfafar wannan duhuwa yana mai ci gaba da yin sanda. Ko da ya iso dab da wajen ya ga abin da ke faruwa, sai ya kamu da tsananin al'ajabi. Ba wani abu ba ne ya gani ba face wata zuƙeƙiyar santaleliyar kyakkyawar budurwa jarumar mace tana kokawa da wani murtukeken zaki. Lokacin da zuƙeƙiyar jarumar macen nan mai kyawun gaske ta ci gaba da gumurzu da wannan zakin, sai ya zama na cewa idan zakin ya danne ta yana ƙoƙarin turmushe ta ya kafa mata haƙoransa, sai ta juye da shi ita ma ta turmushe tana ƙoƙarin shaƙe masa wuya. Duk da cewa zakin na karta faratan hannayensa a sassan jikinta, amma ko ƙwarzane ba ya kasa yi mata saboda ƙarfin sihirin tsafinta. Tun da Sarki Alkasim yake a yawo a duniya bai taɓa ganin mace mai ƙarfin damtse kamar wannan ba, don haka bai san sa'ad da ya ci gaba da kallonta ba, kawai yana ganin ikon Allah. Sai da wannan jaruma da murtuƙeƙen zakin suka shafe kusan rabin sa'a suna baƙin artabu, amma ɗayansu ya kasa samun nasarar hallaka ɗaya. Ga dukkan alamu dai ƙarfinsu ya zo ɗaya. Har jarumar ta yunƙura ta zaro wata yarɓeɓiyar wuƙa ta ɗaga sama za ta kirɓa zakin a maƙoshinsa, sai kawai ta ga kibiya ta taho da gudu ta soke zakin a goshinsa ta fasa ƙeyarsa. Maimakon zakin ya faɗi ƙasa, sai ya juyo ya yi arba da wanda ya harbo kibiyar, ba wani ba ne ba face Sarki face Alkasim. Kawai sai zakin ya daka tsalle sama zuwa kan Alkasim da nufin ya rarumo shi su yi mutuwar kasko. Amma kafin zakin ya faɗa kansa, tuni ya sake ɗana kibiya a cikin bakarsa ya sakar masa wani harbin. Aikuwa sai kibiyar ta huda idon hagu na zakin ta sake bullowa a bayan kansa. Take zakin ya yi sama yana ruri da kururuwa, sannan ya faɗo ƙasa tim yana shure-shure. Ba a jima ba sai zakin ya zama gawa. A sannan ne aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Alkasim da wannan baƙuwar jaruma wacce bai santa ba kuma bai san daga inda ta zo ba. Fuskar ta a murtuke take, sai daka masa harara take tamkar tana tsaye a gaban babban makiyinta na duniya, kai ka ce ubanta ya kashe ba zaki ba. Yayin da Alkasim ya ga wannan tsaleliyar budurwa tana hararsa kuma tana yi masa wani irin kallo tamkar daga.
Ta ga baƙin kumurci, sai kawai ya yi murmushi, ya mayar da takwabinsa zuwa gadon bayansa, ya saƙale ta, sannan ya nufi inda gawar zakin take. Ya sunkuya da nufin ya ɗauki zakin ya saɓa ya kafaɗarsa, sai kawai ji ya yi an yi masa wani irin wawan naushi a gadon bayansa. Saboda ƙarfin naushin sai da ya tsalle can gefe ɗaya, fuskarsa ta gwara a jikin wata bishiya, ya faɗo ƙasa da rubda ciki. Kawai sai ji ya yi jini na yoyo a kan hancinsa da bakinsa. Cikin fushi Alkasim ya miƙe tsaye zumbur kafin jarumar ta tako ƙafafunta sau biyu, ya daka tsalle sama zuwa kanta, ya doki ƙirjinta da ƙafarsa guda. Jarumar ta yi taga-taga da baya har sau uku kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta tsaya ƙyam a tsaye tana karkaɗa ƙurar da ƙafar Alkasim ta sanya wa rigarta. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalin Alkasim kenan, domin ba wai ya mace ba, komai girman ƙato idan ya yi masa irin wannan dukan a ƙirji, take yake faɗuwa ƙasa ya kama aman jini. Amma yau gashi ya mace ta yanye wannan duka nashi. Anya ko wannan mutum ce? Tambayar da Alkasim ya yi wa kansa kenan, kuma ya rasa amsarta. Kawai sai Alkasim da wannan jaruma suka kama zagaye junansu suna yin kallon kallo a karo na biyu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Kwatsam kuma sai suka ruguntsuma da wasifaffen faɗa, suka wanzu suna masu kawai junansu naushi da bugu hannu da ƙafa ba tare da ɗayansu ya yunƙurin zare makami ba. Ohoho, idan ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, dole ne kowa ya ji a jikinsa. Haka dai waɗannan jarumai suka ci gaba da gabzar junansu suna haɗawa kansu jini da majina game da jigata. Da zarar ɗayansu ya samu nasarar naushin ɗaya, sai ka ga shi ma ɗayan ya rama. Babban abin da ya firgita Alkasim shine ganin yadda ƙarfinsa da na wannan jaruma yake neman zuwa ɗaya. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan bakin artabu har ya zama na cewa sun galabaita ainun tun suna yin faɗan da kuzarinsu, har sai da ƙarfinsu ya ƙare suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu suka ci gaba da faɗan kamar zakaru. Masu magana sun yi gaskiya da suka ce dole ne dole ita ce ƙanwar naƙi. Babu shiri Alkasim da jarumar suka baje a ƙasa suna haƙi kamar ransu zai fita saboda tsananin jigata. Sai bayan wata rabin sa'ar sannan suka yi zumbura tare kamar haɗin baki, kowannensu ya kai wa ƙofar mataccen zakin ƙafar mataccen zakin sura a lokaci guda. Ko da ta ja shi ma ja, sai suka tsarge zakin tamkar takobi aka sa aka daddatsa shi. Kawai sai jarumar ta dubi Sarki Alkasim ta yi masa wani ɗan guntun murmushi na mugunta, ta ce, "Mun raba kan mu gaddama yanzu tun da mun raba zakin biyu daidai, amma ka sani cewa daga yau ni da kai mun zama abokan gaba, tun da ka so ne ka yi min ƙwace alhalin ni ce ta kamaci na mallaki wannan zakin gaba ɗayansa." Tana gama faɗa hakan sai ta raba rabin zakin a ta saba rabin zakin a kafaɗarta, ta juya da sauri ta falfala da azababban gudu zuwa cikin wannan duhuwar daji. Cikin hanzari Alkasim ya bi ta da gudun, amma ko hango ta bai yi ba domin ta ɓace ɗaɓɓat tamkar walƙiya. Sai da ya fi 'yan daƙiƙu masu yawa yana ta gudu a cikin dajin yana waige-waige da dube-dube ko zai ga wannan jaruma, amma ko alamunta bai gani ba. Al'amarin da ya yi matuƙar bahi mamaki kenan, ya fara zancen zuci yana mai cewa, "Anya kuwa wannan jarumar mutum ce? Idan har ta kasance mutum, dole ne ya kasance tana da zuri'a. Ina ne gidansu ko kuma ina ne garinsu, ko kuwa a cikin wani ayari take na fatake?" Amsar da Alkasim ya kasa baiwa kansa kenan. Haka dai Alkasim ya yi ta wannan hasashe da zulumi a cikin zuciyarsa har ya dawo cikin birnin Misira da higarsa cikin gidan sarauta, sai ya wuce kai tsaye zuwa fadar sarki inda ya zube gabansa ya kwashi gaisuwa. Shi kuwa sarki sai ya dube ya cikin alamun matuƙar mamaki ya ce, "Ya kai ɗana abin alfahari na, ya kai dodon maza, zaki uban dawa kuma guguwa mai baje birane, yau kuma me ya faru na ka dawo daga farauta babu komai a tare da kai? Shin babu sauran dabbobi ne a cikin dajin namu, ko kuwa ka fasa yin farautar ne ka juyo da baya?" Lokacin da Yarima Alkasim ya ji waɗannan tambayoyi guda biyu, sai ya ajiyar numfashi cikin alamun karayar zuciya. Nan take kwashe labarin duk da ya faru tsakaninsa da wannan baƙuwar jaruma ya zayyane masa. Ko da jin wannan labari sai sarki ya taƙarƙare bushe da mahaukaciyar dariya, yana mai tsananin farin ciki tamkar wanda aka yi wa albishirin babba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Daga can sai sarki ya tsuke bakinsa ya yi shiru ga barin yin dariyar, sannan ya dubi Yarima Alkasim cikin murmushi ya ce, "Wannan baƙuwar jaruma ita ce matar da zaka aura har ka samu haihuwa da ita. Gobe ka sake yin shiri ka tafi daji, ba don ka yi farautar dabba ba, sai domin farautar wannan mata taka. Duk wahalar da zaka sha da duk irin wulaƙancin da zaka fuskanta ka jure sa.
Yayin da Alkasim ya ji wannan batu, sai shi ma fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi. Ya miƙe tsaye, dafa ƙirjinsa da hannu guda, ya dubi sarki cikin dakakkiyar zuciya ya ce, "Ya kai abbana, idan har na cika jininka, na yi maka alƙawarin cewar duk irin gabar da za mu yi da wannan jaruma, sai na siya zuciyarta ta ƙaunace ni." Ko da jan haka, sai sarki ya sake kamuwa da matuƙar farin ciki, ya miƙe tsaye daga kan kujerar karagarsa, ya rungume Alkasim yana mai cewa, "Ina alfahari da kai ya ɗana, na san za ka iya." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.